Wani wai shi da bai san an cusa masa kawai a kansa cewa ai ɗariƙa matsala ce, 'yan ɗariƙa 'yan wuta ne, wai sai ya ce wai maulidi shine ɗariƙa. Ba su da alaƙa ma ai. Kusancinsu ɗaya ne kawai. Sufaye, 'yan ɗariƙa sufaye su suka fi, to abun ba daɗi a faɗa a kunnanka, amma dole a faɗa haka, su suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba yanda za ka yi haka, za ka haƙura kawai. Kuma sun ce suna bin ɗariƙar sufaye. Wato shi sufancin wani abu ne daban wanda malamai sun yi ta ƙoƙarin su gano menene ma'anar sufanci. Wasu suka ce kalmar ba larabci ba ce asalinta, kalma ce wacce aka ciro ta daga cikin philosophy. Kalmar philosophy kuma ba turanci ba ce asalinta, domin kalmomi ne guda biyu na Latin, da philo da sophio. Philo shine mai love, sophio shine wisdom. Love of wisdom shine aka hada aka yi philosophy. Shi yasa suka kiran shi mother of all sciences. To wai saboda falsafa aka sa musu ake kiran tasawuf tasawuf, ko kuma a'a saboda kayan da suke sawa ne, saboda suna sa fata, rigar fata, saboda tsabar rashin damuwa da duniya, ko kuma a'a asalin maganar saboda zuhudu ne, domin akwai ashabu abin nan, ashabu suffa a cikin sahabbai waɗanda ake kiransu ashabu suffa, waɗanda ba sa aikin komai sai ɗaukan hadisi da ilimin ƙur'ani a wajen manzo sallallahu alaihi sallama. Har idan aka ana neman aka yi girbin dabino, sai an aka kakkaɗo dabino, sai a zaɓi wanda kiyashi ya fara ci a rarrataya a bakin ƙofa, shi suke ɗan tsitsinta suna ci. Shine a kan shi Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Akwai maganganu da yawa akan asalin maganan tasawuf, amma duk maganganun suna komawa akan cewa sufaye su ne waɗanda suke yin zuhudu mai yawan gaske, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce izhad fi dunya yuhibbuka nasu yuhibbuka Allahu wazhad fi ma inda nasi yuhibbuka nasu. Saboda haka mutanen da suka yi tsanani akan tsantseni akan duniya su ake kira sufaye. To duk maganganun da kake da shi na ahalus sunna akan sufaye, to ka je ka karanta da kyau a nitse, za ka ga asalin malaman ahalus sunna, asalin malaman ba 'yan taratsi ba, asalin malaman sun kasa sufaye zuwa kashi biyu. Akwai gulatu sufiya, akwai kuma sufiya. Waɗanda ba su wuce iyaka ba akwai su, akwai waɗanda suka yi shishigi. To duk maganganun da ake yin raddi a kai ɗin ana wa waɗanda suka yi shishigin ne. To kai kuma sai ka haɗe gaba ɗaya, wanda idan muka ɗauki, bari muku misali da abu ɗaya, kun ja ni zuwa ga wani abu don ni ba na son yi abu ba da ba na kwai sai da zakara. Wato idan muka ɗauki abu misali ɗaya akan sufanci, to mu ɗauki Ibnul Qayyim. Ka san dai in ba malaminsa Ibnu Taymiyya ba, babu wanda ya kai shi magana akan sufanci ko? To ai yana da littattafai. Mu ɗauko littafin shi Madarikus Salikina ha? Fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ina jin mai girma sarkin Kano Sunusi ya sanya wannan littafin ma yana karantarwa, har 'yan ɗariƙa suke cewa da shi, to kai kana sufi, me ya kai ka karanta littafin masu mai ƙin sufaye?
To bari in gaya muku dalili, amma ban san nashi dalilin ba, amma ni a tunanina a dalili na ilimi shine ai asalin littafin ba na Ibnul Qayyim ba ne. Asalin littafin Manazil ne na Harawi. Akwai na Al'imamul Harawi sufi ya rubuta littafi mai suna Manazil, matakan da za ka bi ka tabbatar da iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu da kake faɗa ɗin, to ka hau kanta, ga matakan da za ka bi. To shine Ibnul Qayyim yake ganin akwai maganganun sufanci a ciki, amma kuma bai kamata a zubar da wannan bincike da ya yi ba, wannan ilimi da ya bayar, tsagwaron ruwan ilimi, to a ɗan tsitsince wato shi maganganun Harawi wanda suke na sufanci. To shine sai a tunaninsa ya tsitsince kuma ya ƙara wasu abu a ciki, sai ya samar da Madarijus Salikina. To har malamai ma suka dinga yi masa ca, suka ce ai wannan akwai wani abu da ake kira a turanci plagiarism ne ko something like that, wani ka ɗauki rubutun wani, plagiarism ko shi ya yi, don bai bayyana cewa wannan littattafan, wannan rubutun da nake yi littafin wani ne na ɗauka na yi ƙare-ƙare da rage-rage ba, sai kawai ya ce littafin shi. Har aka yi ta sukan shi akan wannan. Kaga ashe kenan kawai ka zauna kana zagin wasu bisa jahilci, baka san abin da kake magana a kai ba. In ka ɗauko wani mutum ɗaya a cikinsu ya yi guluwi, to shi kaɗai ya kamata ka wa raddi, kuma shi ɗin sai in sa'anka ne. Amma ba sa'anka ba, mutumin da ba kai zamani da shi ba. Littafin ma da kake maganan ya faɗi kaza a ciki, ba kai ka karanta littafin ba, wani ne ka je a ƙasar ya ce wai wane ya faɗi kaza a littafin shi, kuma kai baka je ka karanta littafin ba. Yanzu Ahlus sunna ne nawa ya san cewa Ibnul Qayyim littafin dan ɗariƙa, dan sufi ya ɗauka ya gyara ya ce littafinsa ne? Mutum nawa ne ya san wannan? Da haka ku daina rigima da Allah, ku karantar da zaman lafiya. Allah ya sa mun dace.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan takaitaccen sako ne zuwa ga Sheikh Nura Khalid wanda yake nan Abuja. Duk da kasantuwa wannan ba shine martani na na farko a kansa ba, sai dai na ɗauki lokaci ban yi martani a kansa irin wannan saka bidiyon sa ba. Wannan ɗin ma ta kama dole ne don in fitar da wasu maganganu wanda nake ganin ya yi su wanda ba daidai ba, ko kuma ya yi su ba a muhallin da ya dace ba, ko kuma a cikin maganganun ya ciccire wasu abubuwa na wato. Zan ɗauki maganganu guda biyu kacal cikin maganganunsa wanda akan ta nake so in takaita wannan. Na farko, jawabin da ya game da cewa sufaye su suka fi son manzo Allah. Alhamdulillah, na ga wasu, saboda in masa adalci, ku yi haƙuri, za ku ga bidiyon yayi tsayi, saboda na ga wasu sukan ɗauki kamar sakan ko biyu ko uku ne sai masa raddi akai. Gaskiya wannan ba adalci ba ne. To na zaɓi in bar bidiyon ya cika ne minti 7 da wani abu, saboda kar ya ga saƙon ya ga cewa a cikin raddi na ba masa adalci ba. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarce mu idan za mu yi wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. To wa'inda suke ɗaukar maganganun Sheikh Nura Khalid suke datse ta ba tare da sun bari ta kai asalin jawabin da ya baki ɗaya ba, ba su kyauta ba. Ya kamata ku ringa barin kalma, wato maganganun mutum ya cika. Yana daga cikin ka'idan martanin da nake wa mutane, bana yanke maganar mutane. So na ga wannan martanin da aka yi, sai na ga yana ta yawo, sai na ga cewa na san da wahala in ba a nemi ƙarashin ba, sai na nemi ƙarashin, sai na tabbatar da cewa ya kai minti 7, amma wanda na ga ana yaɗawa bai fi sakan 5 ba ko sama da haka. So na farko sai ce sufaye suka fi son manzo Allah, to kuma amma ya kasa sufayen gida biyu. To sai dai a cikin jawabin nasa bai gaya mana wa'inne ne suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ya ce akwai gulatu sufiya, akwai kuma sufaye wanda suke mutanen kirki. To duk wani ahlus sunna baya saba wa duk wani sufi akan abin da ya tafi na gaskiya, kuma baya kafarta shi, kuma baya batar da shi. Amma duk martanon da za ka ga malaman sunna suke ko ɗaliban sunna suna yi ne akan gulatu sufiya, musamman waɗanda kake mu'amala da su na wannan lokacin, wanda na ga duk abokan hulɗanka ne, baka taɓa musu martani ba, Baka taɓa nuna kurakuransu ba. To ban sani ba ko irin wa'innan ne kake nufin masoya Annabi? Irin wa'innan ne kake nufin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kamar irin waɗannan su kake nufi?
Halarar ce haka mukamin. In an shiga wannan mukamin sai an bar sallah kwana 40, sai kuma ka ci gaba. Ka duba wani littafi da ake cewa a ba da latu, wani littafi ne na sufaye, babu shi ba sun kundayen Shehu Jibrima, shi kayan Shehu Ali Harazimi, ba za a samu wannan littafin ba.
Ba da latu.
A ba da latu.
A ba da latu.
Amma a kayan Shehu Jibrima akwai, a kayan gidanmu akwai, ni ma a kayana akwai a ba da. Dan ka kai mukama sai kai kwana 40 ba sallah, ko da azumi ya zo ba azumin ma. Amma an kwa 40 din sai wannan hijabin shi ya yi kuma sai kuma sai a ci gaba da aiki.
Sai kuma Allah sai bakau.
To irin wayannan da kake nufin cewa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da suke cewa ana iya, akwai wani mukami da in za a yi za a kai shi sai an bar sallah, wanda barin sallah kafirci ne, wanda mun san wannan. Kuma ba mu taɓa ganin kayan martani wa ire-iren wayannan mutane ba, hasali ma bayyana kai ce cewa a'a, mutum ɗaya ne ma. Wato an samu mutum ɗaya ya kauce sai a zo a musu jam'u baki ɗaya. Tunda muke ban taɓa ganin Ahlus sunna, kai hasali ma ba mu taɓa jam'u mun ce inda riƙa kafirai ne gaba ɗaya ba. Sai dai wanda ya fito ya nuna aƙidarsa ta kafirci mukan fito wato ainihin mayan masa da martani. Irin waɗannan mutanen ne kake cewa.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne yana ta tajalli.
To yanzu wannan shi ma masoyin manzon Allah da ya sifanta manzon Allah da raƙumi, wanda ka dawo kayan majalisi bayan ka soki Malam Lawal Triumph, da ka dawo a matsayinka na wanda yake da'awan haɗin kan musulmi baki ɗaya, shin wannan adalci ne kai magana akan kadiyar Malam Lawal Triumph tare da cewa abin da ake zargin sa da shi babu dalili akai? Wannan kuma gashi ƙarara ya sifanta Annabi da raƙumi, wannan tashbihi ne mu'akkat wanda ya a gidan balaga, mun san wannan. Baka ce komai akan wannan ba. Irin wa'annan mutanen ne kake cewa masoya manzon Allah, wa'inda duka wa'annan mun ga duk kana maja da su a matsayin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama? A ina kake wani ya ce salatul fati tafi salatin manzon Allah? A ina kake? Wa'annan mutanen duk da kake lissafawa da kake cewa akwai gulatu sufiya, dukkanin su babu wanda ba mu da hoton su, ba mu da hoton su da Dahir Sheikh Dahiru Bauchi. Yanzu akwai Anisi, yana nan yana da awan shehu, yana da awan allantakan shehu. Akwai kalmomi da yana kafirci da yawa, amma za ka ga har hoto har kyautar mota su Shehu Dahiru Bauchi sun masa. Irin wayannan ne kake cewa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Irin wa'annan masu ma?
In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara.
Idan shehinka na gabanka ka kuskura ka bar Annabi Muhammad ya bayyana ka bar shehinka, an fitar da kai cikin halara. Ko da Annabi ya bayyana kenan babu ruwanka da shi idan kana gaban shehinka. Irin wayannan mutanen ne kake lissafa masa a matsayin masoya manzon Allah, Sheikh Nura Khalid? To ya kamata ka yi adalci a cikin maganganunka, ya kamata kuma ka dawo kai nazari. Ina kuma tana da kai wannan aya da Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kar ka zamanto wacce take warware saƙan da ta yi. Mutum ya saka alheri daga baya warware. Da ku aka kafa izala, da ku aka yi gwagwarmayar izala, yau ka dawo kana warware aikin ka da kanka. To a taƙaice wannan su ne dai misalan da zan baka akan wanda kake dawowa. Akwai bidiyoyi da yawa wanda ba zan kunna su ba saboda lokaci, bana son bi ne zai. Abu na biyu da nake so in ɗauka shine magana da kai akan Ibn al-Qayyim. Magana da kai akan Ibn al-Qayyim a Sheikh Nura Khalid, ka ci amana Ibn al-Qayyim kuma ka yi maganganu na rashin adalci a inda ka bayyana Ibn al-Qayyim a matsayin mutumin da ya fashin littafin, wato ainihin littafin Harawi wanda kake cewa Manazilus Sa'irin, sunanta Manazilus Sa'irin, wanda shi kuma Ibn al-Qayyim ya zo littafin Madarijus Salikin, a inda ka bayyana cewa Ibn al-Qayyim da ya tashi sai ya kwafe littafin, bai ma bayyana cewa naƙadi yake masa ba. A cikin littafin ga tana ina da ita, ga sauran bolon bolon ɗin can. Ya kamata mu zama masu adalci. A cikin littafin, duk wanda ya je duba shafi na 12, za mu ga Ibn al-Qayyim ya kawo hadda tarihin shi Harawi. Ya kawo ya ce tarjamatu sahibi.
Manazil Sa'irin. Kaji a cikin littafin abin da ya kawo kenan, ya ce tarjama ce akan wancan littafin wanda ya kawo ismuhu wa nasbuhu, ya kawo huwa Abu Ismail Abdullah bin Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Ali bin Ja'far bin Mansur bin wato ainihin har dai zuwa da inda ya ce Alharawi. To na farko kenan ko ya sake kawo malamansa a inda ya kawo har labarin yadda irin jarabawan da ya sha, wanda Zahabi ya kawo a cikin Asiyar, wanda babban ɗalibansa Ibn Rajab ya kawo a cikin Zailu Tabaqatul Hanabila, ya kawo irin jarabawan da shi wannan malami da kake kawowa, wanda a cikin littafin ne Ibn Qayyim ya dudduba ya ga maganganun da ya ba magana ne akan sufanci, a'a, magana ce wanda ya yi ta wanda ta saba wa aqidan Ahlus Sunna. Da ya tashi sai ya mata naƙadi, inda yake ganin maganganun sun saba wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ya kawo maganganun da suka dace da sunnan Annabi. Dalilin da ya sa ya rubuta wannan littafin kenan, yana masa naƙadin abin da ya ba daidai ba, wanda mun san wannan a gidan ilimi. Wanda muna da littafin Ibn Kasir, wanda Ibn Kasirin da muke karanta tafsirinsa, a cikin hadisan da yake kawo a tafsirinsa akwai hadisai wanda zaka same su da ifai ne, amma da aka zo aka samu wasu malamai sai suka yi Sahihu Ibn Kathir, sai suka yi sahihi wanda suka cire wa'annan da ifan hadisin da cikin littafin Ibn Kathir ka bar ingantaccen. To kaga ba za a ce wai sun ƙwace littafin nashi ba, a'a, su sun yi gyara ne akai. To haka shi ma wannan ba wai kwande mai shi yasa za ga ya kawo ya yabe shi, ya marda har da ya kawo a cikin littafin ya ce musannafa, ga musannafatihi, sannan kuma ga sana'uhu, sana'u menene ga yanan da suna sana'ul ulama'i alaihi, yaban da malamai suka masa da a cikin littafin. Amma da kai jawabi da ka tashi sai ka ce a'a, da ya tashi kawai kama rubutu ya ƙwace littafin. Abin da kake bayyana fashin littafin yayi. Yanzu kai wa Ibn Qayyim adalci? Ya kamata idan za mu yi magana mai adalci. Da haka shi da ya zo gyara yayi, wanda kuma mun sani cewa kamar yadda ni yanzu nake maka gyara, nake naƙadin abin da ka faɗa a cikin bidiyon nan, baya nufin na ƙwace bidiyon ka, sai dai yana nufin cewa abin da ka faɗa nake so in bayyana cewa ba haka ba ne. Ga ta nan littafi ne Madarijus Salikin. To saboda haka wanda maganganun da ya yi su wanda suka saba wa aqida ta Ahlus Sunna, ita yayi magana akai kuma ya warware. Ba batun magana maganganu da wato ainihin ba wai batun magana maganganun sufanci ba ne, a'a, duk magana da ta saba wa sunna ita ce Ibn Qayyim ya warware ta a cikin ta. Ya kamata mai adalci. Wayannan mutanen ya kamata a cikin jawabin da ka bayyana cewa sun fi kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka zo ka mana lecture akan ya ake son annabi. Wannan ita ce ka'idar da ya kamata ka yi in adalci za ka yi. Sannan sai mu gane inda muke da kuskure akan son annabi, mu zo mu gyara, inda muke daidai kuma mu ƙara giya. Da aka kamata ya ka fito yanzu ka sake sabon karatu, ya ka'idojin son annabi suke, yaya ake bin annabi. Da aka mu dai mun sani cewa Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ya ce fattabi'uni. In da gaske kuna son Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce sai kun bi manzon Allah. In kuka yi haka yuhibbukum Allah. Dan haka sai mu zo mu gane yaya ka'idan son annabi yake, wani matakai za mu bi mu ma yanzu mu so annabi kamar yadda kake da sun fi mu son annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma me yasa baka martani wa innan gulatu makiya annabi? Ga masu suka na yana rushe duk hadisan manzon Allah, amma ka taho tunda nake ganin lakcan ka baka taɓa koda ishara akan shi ba. Yanzu wannan daidai ne? Aikin ka kenan su rushe Ahlus Sunna da masu bin sunna, su ne kaɗai suka tsaya maka a gaba. Idan kana da wata kulli ne a ranka, ya kamata ka warware kullin nan zuwa yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu wannan.